Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na Daura har da
To madalla, jama'a masu kallon mu cikin wannan shiri na Bakan Gizo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan shiri shiri ne da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci, inda mukan zo muku ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Abubakar Umar, tare da ku a cikin wannan shiri. To a yau shirin namu zai leƙa ne babban birnin na da Zazzau, wato ɗaya daga cikin manyan garuruwa da ke arewacin ƙasar nan, kuma ɗaya daga cikin wato garuruwan da ake kira Hausa Bakwai a arewacin ƙasar nan. Wato garin Zaria, ko in ce masarautar Zazzau, masarauta ce take babban masarauta wadda yake tana da abubuwa na tarihi iri daban-daban. A yau za mu duba ɗaya daga cikin kayayyakin tarihi da birnin na Zazzau yake da shi. Wannan abu kuwa shine ganuwa. Wakilinmu El Mu'az Adamu ya leƙa birnin na Zazzau kuma ya ɗauko mana rahoto akan ƙofofi da ke haɗe da wannan ganuwa inda ake shiga ita garin na Zaria. A don haka yau za mu fara ne da ƙofar Galadima da kuma ƙofar Bai, wanda yake ƙofofi ne masu tarihi a masarautar na Zazzau, kuma suna daga ɓarayin gabas daga wannan gari. A don haka bari mu bi El Mu'az mu ga irin tsarabar da ya samu mana a garin na Zaria. El Mu'az, gare ka.
To jama'a masu kallon shirin Bakan Gizo, kamar yadda muka kawo muku a baya cewa za mu dinga kawo muku labari ko kuma tarihi akan ƙofofin Zazzau, yanzu nan a bayana ita ce ƙofan Galadima. Ita ma tana ɗaya daga cikin ƙofofin da Sarauniya Amina take shiga ko fita a lokacin da take buƙatar rangadi ko kuma in za ta tafi yaƙe-yaƙe. Ita dai wannan ƙofa ita ma tana da daɗaɗɗen tarihi wanda na san mai kallon mu zai so ya ji tarihin kamar yadda magabata suke bayani akan ita wannan ƙofa. Lallai ita wannan ƙofa ga ta nan ba a gina ta ta koma irin ta zamani ba, amma tana nan da alamunta. In ka ga kalli ɓangaren hagu da ɓangaren dama, za ka ga ganuwa yadda aka gina duka sauran garin Zaria. Ita ma ta taimaka wajen kare cikin birnin Zaria daga hare-haren mayaƙa da sauran abubuwan da ba a buƙata a zamanin da ake yaƙe-yaƙe. Saboda haka ku kasance da mu domin kawo muku ci gaban waɗannan ƙofofi da muka ce za mu kawo muku masu tarihi a garin Zazzau. Ku kasance da shirin Bakan Gizo domin sanin waɗannan tarihi na ƙofofi. Ƙofar Galadima dai ta samo asali ne daga sunan wani mai sarauta, wato Galadiman Zaria, ko kuma mu ce Galadiman Zazzau kamar yadda aka fi sani a ƙasar Hausa. Ita dai wannan ƙofa, kamar yadda ake labarin cewa ita Amina ita ta bi ta wannan ƙofa domin fita ko kuma shiga lokacin yaƙe-yaƙe. To ita wannan ƙofa, ainihin wanda ya ƙirƙiro ta shine shi wancan Galadima na zamanin yaƙe-yaƙe ko kuma zamanin da Amina ta shuɗe, sannan ya fara buɗe wannan hanya. Shi dai wannan Galadima yana ɗaya daga cikin irin baradan sarakunan nan ko kuma waɗanda suke maƙarraban sarki, domin kuwa shi ya isa namiji. Lokacin da Amina ta taso za ta wuce ta shiga cikin Zaria, shi kuma saboda ya isa yana da tawagar tasa, sai yanka ta wannan hanya ya wuce, kuma ita ce hanyar da ake shiga cikin Zaria domin a ɓulla cikin unguwan Amaru da ke cikin garin Zaria. Kamar yadda kuke kallo ta wannan fuska ta waje kenan, ta yadda za mu ce bayan Zaria kenan, sa'ilin da kuma can inda kuke hange daga ciki, inda kuke kallo daga ciki kuma hanyar cikin garin Zaria kenan, wato Badala. Wannan ƙofa dai tana nan a yanda take, duk da dai an ƙara mata faɗi sakamakon ci gaban zamani, amma ba a gina ta kamar irin sauran ƙofofi da muka sani a ƙasan Zaria ba, ko kuma cin sauran ƙofofin da suke da ƙofa ko kuma suke da murfi a zamanin yaƙe-yaƙen ba.
Baya ga ƙofan Galadima, ƙofa wadda take gaba da ita ita ce ƙofar Bai. Ta samu suna ko ƙofar Bai ne sakamakon tana bayan gari ne, kuma ƙofan ita ake amfani da ita domin shiga ainihin cikin gidan sarki. Wato babu wanda yake bi ta wannan ƙofa sai wanda yake ahalin gidan sarki ne ko kuma wanda ya san ainihin sirrin gidan sarautar Zaria. Wato ƙofan Bai dai a Hausance tana nufin ƙofan baya, domin kuwa ita ƙofan ta baya take. Kamar yadda kuke kallonta, a saman dutse aka gina ta, ga ta kuma ainihin ruwa ya zaizaye ainihin ginin ganuwan da muka sani cewa ita ce katangan da ta kewaye cikin garin Zaria. Amma kuma ga alaman ƙofar nan ana ƙoƙarin a ƙawata ta, ta kuma ginu ta koma irin na zamani kamar yadda sauran ƙofofi suke a ƙasar Hausa ko kuma a cikin birnin Zaria ma ita da kanta. Ita dai wannan ƙofa ta ita ce ake amfani domin a shiga da bayin da sarki yake buƙata kuma baya son kowa ya sani a cikin gari. Ta wannan ɓangare da kuke kallo, wato wajen cikin Zaria kenan, wato in bayan ka fito daga cikin Badala kamar yadda muka nuno muku ta farko, kamar yadda muka nuna muku ta inda gine-ginen nan suke, to wannan wuri shine wajen cikin Zaria, ta yadda duk wanda aka same shi ta waje to ba za a ɗauke shi a cikin wanda yake cikin ahalin gidan Zaria ba. Sakamakon ku har in an kulle ƙofa a wannan lokaci, sai dai ya juya ko kuma ya kwana a waje domin baya cikin Zaria. Ku kasance da shirin Bakan Gizo domin ganin sauran ƙofofi da muke ɗauke muku da su, ko kuma mu ce birnin Zaria ke ɗauke muku da su, wato ƙofofin tarihi na Sarauniya Amina da kuma sauran sarakuna da suka yi a zamanin da.